Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suka yi rantsuwar ba za su sadu da iyalinsu ba, to wannan za a yi musu jinkiri na watanni guda 4. A da a lokacin jahiliya, Larabawa sun kasance suna ladabtar da matansu. Idan mutum matarsa ta yi masa laifi, sai ya rantsa ya ce wallahi ba zan ƙara saduwa da ke ba. Ta yi ta yi sadu da ita, ya riga ya rantse, ya zai zo kuma ya kusance ta yanzu? Idan ya kusance ta, ya warware rantsuwarsa kenan. Wani yakan iyakance lokaci, ya ce daga nan har shekara, wani ya ce daga nan wata kaza, wani daga nan zuwa kwana kaza. To shine Allah ce idan mutum ya rantse ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba, to za a yi masa jinkiri na wata 4 ne kadai. An gane ko? Shine tarabbusu arba'ati ashhur, jinkirin wata 4. Idan wata 4 yayi, bawan Allah, yaya ka ƙyale mace har wata 4 kuma zaka dora akan wata 4 ba kusance ta ba? Yace ai na riga na rantse. Yace a ka je kai kafarar rantsuwan ka zo ka sadu da ita, ai matar ka ce. Yace a shi ba zai warware rantsuwarsa ba. Sai ya ce to sake ta. A ni ba zan sake ta ko ba zan yi kafara ba, ina son ta. To ka kusance ta. Ba zan kusance ta ba, dan in na kusance ta kafara ta kama ni. Sai alkali ya matsa masa dole sai ya sake ta. Ka'idan musulunci kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Wato kenan mutum ya halatta ya kaura cewa matarsa wata 1 ko wata 2 ko wata 3 har zuwa wata 4. Wata 4 da kwana 10 ya zama haramun, dan zaka cutar da ita, dan zaka zalunce ta. Ina fata an fahimta. Sati 1, sati 2, duk wannan zaka iya ladabtar da ita. Tunda yana cikin hanyoyi da ake magance matsalolin mata. Wani lokacin an musu wa'azi ba su ji ba, an yi kaza ba su ji ba, shine fahajruhunna fil madaji wadribuhunna. Fahajruhunna fil madaji din kenan, ka kaurace mata wajen kwanciya, ba ruwanka da ita. Ga ku a shimfiɗa ɗaya a ɗaki ɗaya, amma ka juya mata baya, duk yadda za ta yi da kai ba ruwanka da ita, har ta dawo ta karkato ta yi ladabi. Sannan sai ka faɗa mata kuskuren ta dan kar ta sake nan gaba. Amma sai in ta yi laifi. Sannan ba daga yin laifi ba, sai in ka yi wa'azi, ka ja ayoyi da hadisai, duk an ce ba a yarda da ayoyin naka ba, ba a yarda da hadisan naka ba, to sai ka ɗauki mataki na gaba. To wannan shine ka'idar kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Idan har mutum yayi wata 4, to ladabin ya isa haka kuma, dan kar a shiga cikin cutaswa. Ka'idar addini kenan. To amma yanzu nawa nawa ne da zaka ji mata suna kawo koken mazajensu, wani ya yi shekara 1 bai kusanci matarsa ba, wani ya yi shekara 2 babu ruwan shi da ita, wani ya yi wata 9, wani ya yi wata 7 babu ruwan shi da ita. Wannan kuma zalunci ne. Domin idan ladabtarwa ne, Allah ya ce wata 4 kawai ya baka izini. Duk abin da ta yi maka da laifi sai ka ce saboda laifi kaza da saboda laifi kaza, dan nan gaba karki kuma, in kin kuma shikenan, wayin uttum uduna, in kin sake ne ma zan sake abin da sauransu. Tunda manzo Allah ya karanta matansa har wata 1 sallallahu alaihi wasallam dan ya ladabtar da su, kamar yadda hadisi nuna cikin Sahih Bukhari. To amma mutum ya kai wata 6, ya kai wata 7, wannan kuskure ne, dan kila zai iya jefa mace ita kuma ta je ta shiga fasikanci. Wani kuma ba mai tsoron Allah ba ne, shi da ya kaurace mata din, shi kuma can gurin ya zaga ya samu matar banza a waje. Wannan wace irin kauracewa ce? Kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Kauracewar namiji wanda yake na gaske, da ya kaurace mata kawai sai dai ta je na qiyamul laili, da rana ya azumi, da dare ya qiyamul laili. Ta san dai ba ruwan shi da kowa kenan, ko yawo baya zuwa, da an yi lisha ya shigo gida, amma babu ruwan shi da ke har sai kin janye daga laifin da kike ko kin daina. To wannan shine na gaske. Amma kuma ka kaurace mata kuma ka tafi wurin matan banza, kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Dan an baka wannan damar ne dan ladatar da ita, yanzu wannan damar kuma ta zama ta cutarwa, kai kuma ka fada cikin zunubi, da haka ba za ka yi amfani da ita ba. Shine tarabbasu arba'ati ashhur. Fa in fa'u, idan sun dawo sun ci gaba da kusantar su, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wa in azamu talaqa, idan ko sun kudurta saki a cikin zukatansu, to shikenan, fa inna Allaha sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un ne mai ji, sannan kuma alimun, wato masani dangane da abin da suke ciki. Wato dai ya ƴan uwa, baya halatta irin cutar da ake wa mata na a ƙaurace musu har sama da wata 4, wata 6, wata 7, shekara, duk wannan haramun ne kuma zalunci ne. Imamu Malik ya ruwaito wata magana a cikin littafinsa wanda karɓo daga Malik ibn Dinar in ban manta ba. Umar dan Khattab wata rana yana yawo cikin garin Madina da daddare dan yaje ina ake koke-koke dangane da gwamnatinsa, laifinsa dan ya gyara. Sai biyo ta wani gida, sai ji wata mace tana rera wani baitin waƙa, tana cewa tatawala hadha al-lailu waswadda janibu wa arraqani alla khalila udaji'uhu tawran wa tawran ka'annama ba da qamaran fi zulmati al-layli hajibu, har zuwa inda tace fa wallahi Laula Allahu la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu. Ce wannan dare yayi tsawo da yawa, kuma gashi na kasa barci saboda bani da abokin kwanciya, abokin kwanciyar da zai ɗauke min kewa, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ta cigaba da bayani, tace wallahi ba dan tsoron Allah ba, ba dan kar in zubar da mutuncin mutunci in mijina ba, wani ya san sirrin mijina, ba dan tsoron Allah ba, da yau gadan nan sai an bashi wahala, sai an jijjiga shi ta ko ina ɗinsa. Da safe sai Umar dan Khattab ya aika ya ce ya je kira wacce matar wace ce, sai aka je aka bincika, ashe mijinta ya tafi jihadi. Jihadi ita kuma ga sake. Sai Umar dan Khattab ya ce a kirawo Hafsa, irsa Hafsa matar Annabi. Yace Hafsa, wani tsawon lokaci ne mace za ta iya yi mijinta bai kusance ta ba in tana lafiya kuma bata cutu ba? Sai ta ce wata 4 zuwa wata 6. Sai Umar dan Khattab ya sa doka a cikin gwamnatinsa, duk soja idan an kai shi kan iyaka, an kai shi Bakasi, ya wata 6 sai a dawo da shi gida. Ya yi wata 1 ko ba haka ba, an kai shi Sierra Leone, an kai shi Liberia, sai a dawo da shi gida bayan wata 6 ko bayan wata 4, dan kar matarsa ta shiga cikin wani halin kakanika yi. Sai yasa wannan ya zanto doka a gwamnatinsa, saboda mata na tsaka tsakiya haka suke, za su iya jurewa ne wata 4 zuwa wata 6. Waɗanda za su iya yi shekara 2, shekara 3, waɗannan ba a awo da su, daban ne, nadirat ne, wan nadiru la hukuma lahu. Waɗanda kuma kullum kullum su ma ba a awo da su, nadirat ne, wan nadir la hukuma lahu. Amma galibin su a wannan ajin suke na tsaka tsakiya, wata 4 zuwa wata 6. To idan Umar dan Khattab yayi wannan ga sojojin yaki, kai kuma wani yaki kake? Ga ka a gida wata shekara 1, shekara 2 babu ruwanka da ita. Kasa akwai zalunci, ko da yake waɗansu matan suna da laifi. Wai Hausawa suka ce duk wanda ya ce bera barawo ne, to ya kamata ya ce daddawa ita ma tana da wari, dan da ba ta yi wari ba ina zai ji ta, ballantana je sato ta, ko ba haka ba? To waɗansu matan su kuma abin da yake jawo musu kazanta, sai su ɗauka tunda an daɗe ana tare ba lalle sai sun yi kwalliya ba, ba lalle sai sun yi wanka ba, ba lalle sai sun yi tsafta ba. To shi kuma idan an daɗe ana tare dole kai da ita kowa sai yana yin kwaskwarima, kwaskwarima ta ado akai akai, ta wanka akai akai, ta gyaggyara ɗaki, ta menene da sauransu, shine zai sa miji ya shi aure. Yanzu nan gurin kwanaki aka yi tambaya a nan gurin wajen tafsiri, wai wani mutum ne na tare da matarsa sai kuma ya auro wata. To shi al'ada yadda yake a gida, wato ita matarsa ta gida da yake tare da ita ba ta zuwa turakarsa sai ya kirawo ta. Wani lokacin ma an kira ta ɓata lokaci. Sai ya auro wata ta biyu, ita wadda aka auro ta ta biyu duk ranar kwananta kafin magariba ta riga ta yi wanka ta yi tsafta, ana gama cin abinci ya shi shirya shi kenan sai ta tafi ɗakin miji, ba sai ya kira ta ba. Ta yi ado ta tafi, ta yi ado ta tafi, gaba ɗaya sai ta ƙwace gidan, hankalin sai koma kan waccan. Wai sai ita waccan ɗin wadda ita kuma tana nan turmusu su da ita ba ta wanka, wai sai take jin haushi. Wai har ma in ta ga waccan ta yi wanka za ta tafi ɗakin miji ta ce Allah ya isa, Allah ya isa. Yo Allah ya san me? Wai shine ita wannan take tambaya hukuncin wannan Allah ya isa za ta kama ta. Na ce yo ai Allah ya isa ba zagin ki ta yi ba, labari ta yi. Allah ya isa mai mulki, ko ba haka ba? Ya isa mai sarauta, ya isa mai saukar da ruwa, ya isa mai saukar da mai fitar da tsirrai, ya isa mai sanya soyayya a zuciyar wani, ya isa mai korar da soyayya a zuciyar. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.